Turƙashi, an sake yin binciken ƙwaƙwaf dangane da wato makomar sojojin Faransa. Kuma a yau za a iya cewa tuni ƙasar ta Faransa ta fara kwashe sojojinta guda 400 a cikin sojoji 3,500 da take da su a jamhuriyar Nijar. In dai ba ku manta ba, a kwanakin baya an ayyana sojojin na Faransa guda 1,500. Sai dai kuma wani binciken ƙwaƙwaf ya tabbatar da cewa sojojin da ke cikin wato ƙasar ta Nijar, sojojin Faransa sun haura ma sama da 1,500 ɗin, inda ma aka tabbatar da cewa sojojin sun kai 3,500. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Dangantaka da yana ci gaba da yin tsami tsakanin Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wato shugaba Emmanuel Macron, wanda kuma ke goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum da aka kifar da gwamnatinsa, wanda a sanar wato Janar wato Tiani Abdurrahmani ke ci gaba da riƙe ƙasar a yanzu haka, a kuma ƙarƙashin mulkin soji, wanda za a iya cewa shine mulkin da 'yan Nijar ɗin yanzu haka ake ganin suka fi yin maraba da shi akan mulkin farar hula, wanda ake ganin cewa tamkar shi ya fi kamata da talaka. Yanzu haka dai wato sojojin da Faransa a yammacin yau suka fara ficewa wato daga ƙasar ta Nijar, domin kuwa wato za a iya cewa yana ɗaya daga cikin alkawarin da aka yi da kuma yarjejeniyar da aka yi tsakanin Janar Tani Abdurrahmani da kuma shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron kan batun kwashe sojojin Faransa da ke cikin Nijar ɗin, bayan da ya kora ko kuma ta sakiyar jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar. Za a iya cewa yanzu abin da ya rage dama shine batun kwashe sojojin na Faransa a Nijar. An dai janye sojojin na Faransa ne a shekarun baya, a kuma lokutan da za a iya cewa wato shugaba Mahamadou Issoufou ke mulki, har ma ya zuwa lokacin da Bazoum ke mulki. Wato dai shi Bazoum ya gaji waɗannan sojoji ne daga hannun Mahamadou Issoufou. Kuma ana ganin sojojin dai suna ci gaba da kwantarol ɗin ƙasar Nijar. A zaman nasu dai an ayyana shi ne domin yaƙi wato da masu tayar da ƙayar baya da kuma matsalolin da suka addabi yankunan Sahara. Sai dai kuma a cewa wato wasu al'ummomi a ƙasar ta Nijar da ma sojojin na ganin cewa zaman dai da sojojin ke yi bai hana aiwatar da komai ba. A daidai gabar da za a iya cewa sojojin Nijar ke ci gaba da rasa rayukansu, aka ci gaba da yi masa kwanton ɓauna a yankin Tillaberi da kuma wato wasu yankuna na Maiduguri da kuma Bodoji. Wannan shine babban dalilin da ya ƙara fusata 'yan Nijar da ma sojojin. Ake ganin cewa wancan zama da sojojin na Faransa ke yi ba shi da wani alfanu, kuma al'ummar ta Nijar ba su amfana da shi ba. Baya dai ga sojojin na Faransa, akwai sojojin ƙasar Amerika. Sai dai za a iya cewa ba cika samun matsala da sojojin na Amerika ba. Kuma Nijar ba ta da matsala tsakaninta da ofishin jakadancin Amerika da ma alaƙar da ke tsakaninta ta soji. Sai dai kuma an samu dambarwa da kuma wato samun saɓani tsakanin Faransa da kuma Nijar, musamman ma daidai gabar da sojojin suka yi juyin mulki. Faransa kuma ta nace akan dole sai an dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Farko dai kafin cimma wannan yarjejeniya ta batun kwashe sojojin Faransa daga Nijar, tuni dai shugaban wato Emmanuel Macron ya yi tarjiya dangane da buƙatar sojojin ta cewa a kwashe wato waɗannan sojoji daga Nijar, inda suka ayyana cewa dole Muhammad Bazoum ne.